Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 31 cikin watan 10, watan Oktoba, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce, Ubangiji mai ƙarfi mai girma, Ubangiji mai ƙarfi mai girma. Inda aka ba mu karatu yana daga Littafi Mai Tsarki, Zabura Sura 24 aya 7 zuwa 10. Karatu daga Littafi Mai Tsarki, Zabura Sura 24 daga aya 7 zuwa 10. A buɗe ƙofofi sosai, a buɗe daddaddun ƙofofi, babban sarki kuwa zai shigo. Wane ne wannan babban sarkin? Ubangiji ne mai ƙarfi mai iko, Ubangiji mai nasara cikin yaƙi. A buɗe ƙofofi sosai, a buɗe daddunan ƙofofi, babban sarki kuwa zai shigo. Wane ne wannan babban sarki? Ubangiji mai runduna shi ne babban sarki. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa yana daga Ruya ta Yohana, Ruya ta Yohana ko Wahayin Yahaya Sura 1 aya 8. Wahayin Yahaya Sura 1 aya 8 ya ce, Ni ne Alfa, ni ne Omega, in ji Ubangiji Allah, wanda yake a yanzu, shi ne a da, shi ne kuma a nan gaba, maɗaukaki. Ayar haddacewa Ruya ta Yohana Sura 1 aya 8 ko Wahayin Yahaya Sura 1 aya 8. Ni ne Alfa, ni ne Omega, in ji Ubangiji Allah, wanda yake a yanzu, shi ne a da, shi ne kuma nan gaba, maɗaukaki. Kaunataccen Ubangiji, bari mu ji saƙon da Ubangiji Allah ya ba mu a yau a kan jawabin da ya ce Ubangiji mai ƙarfi mai kuma girma. Kaunataccen Ubangiji, Kiristoci da yawa sukan firgita yayin fuskantar hare-hare daga mulkin duhu. Wannan halin ya bambanta da na Shadrach, Meshach da Abednego a Babila. Waɗannan samarin Ibraniyawan sun san Allahnsu mai ƙarfi ne da kuma mai girma. Sun yi gaba-gadi, sun yi shelar wannan ga Sarki Nebukadnezar. Za mu ga wannan labarin a cikin Daniel Sura 3 daga 16 zuwa 18. Daniel Sura 3 daga 16 zuwa 18. Yayin da ana cewa Kirista yanzu muna tsoro, wato mu tsaya domin ɗaukaka sunan Ubangiji. Amma an gaya mana cewa wa'yannan Ibraniyawan samare guda uku nan, Shadrach, Meshach da Abednego, sun tsaya sun ɗaukaka sunan Ubangijinsu, ko da ma a cikin hari da ake kawo musu domin ana so a ga cewa an kashe su. Amma duk da haka sun ɗaukaka sunan Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, Allahnmu mai ƙarfi ne kuma mai girma cikin yaƙi. Bai taɓa yin rashin nasara ba kuma ba zai taɓa yin rashin nasara ba. Wato, duk wani yaƙi da ya fuskanci Ubangiji Allah ya yi nasara, kuma duk wani yaƙi da ke gaba da zai fuskance shi, haka nan zai yi nasara. Kamar yadda ni na saba yin wa'azi, wato Baba Adeboye, so da yawa, Allahnmu Ubangiji, Ubangijin yaƙi ne bisa ƙasa, wato bisa cikin duniya. Idan muka dubi Labarbaru ta biyu Sura 20, aya 22 zuwa 23, littafin Labarbaru ko Tarihi ta biyu Sura 20 daga 22 zuwa 23, za mu ga cewa Allah mai nasara ne cikin kowace irin yaƙi. Kaunataccen Ubangiji, har ila yau ya fi kowane hafsan hafsoshin sojan ruwa inganci idan ana maganar yaƙin teku. Idan muka duba Fitowa Sura 14 daga 23 har zuwa 31, Fitowa Sura 14, 23 har zuwa 31, za mu ga cewa Ubangiji, ko da za a kwatanta shi ne da masu yaƙin bisa ruwa, to shi Ubangiji ya fi Hafisan sojojin ruwa gabaki ɗaya inganci. Bai dakata a nan ba, Ubangiji mai ƙarfi da mabuwayi ya fi kowane hafsan hafsoshin sojan sama inganci idan ana maganar yake-yake irin ta sama. Idan muka dubi Ishaya Sura 30 aya 30, Ishaya Sura 30 aya 30. Kaunataccen Ubangijin, ko da ta ina ne yakin ta afko, ko bisa kasa ne, ko bisa sama ne, ko bisa teku ne, Ubangiji Allah mai iko ne, mai nasara ne a koyaushe. Kaunataccen Ubangiji, an tabbatar da haka a yakin da ya yi a madadin ‘ya'yan Isra'ila a ƙarshen jagoranci Joshua a cikin Joshua Sura 10 aya 11. Wato wannan an tabbatar mana cewa yayin da Ubangiji ya yi amfani da Joshua ya jagorci ‘ya'yan Isra'ila, amma a cikin Joshua Sura 10 aya 11 za mu ga cewa Littafi Mai Tsarki ya gaya mana a cikin Joshua Sura 10 aya 11, ya ce, sa'ad da suke gudu daga gaban Isra'ilawa suna gangarawa zuwa Beth Horon, Ubangiji ya jefe su da manyan duwatsu daga sama zuwa Azeka, suka mutu. Waɗanda suka mutu da kankara fiye da waɗanda Isra'ila suka kashe da takobi. Wato za mu ga cewa Ubangiji Allah da kansa daga sararin sama ya zubo da duwatsu ya hallakar da magabtan Isra'ila. An gaya mana waɗanda sun mutu a hannun Ubangiji ya fi waɗanda suka mutu daga takobin Isra'ila. Kaunataccen Ubangiji, ba mu da dalilin jin tsoro duk wani hari na makiya, ba mu da dalilin mu ji tsoron wannan. Shi mai Zabura a cikin Zabura Sura 27 aya 1, Zabura Sura 27 aya 1 ya ce, Ubangiji ne haskena da cetona, wa zan ji tsoro? Ubangiji shi ne ƙarfin raina, wa zan ji tsoro? Kaunataccen Ubangiji, mun ga mai Zabura yana nuna mana cewa muddin ana tare da Ubangiji, to lalle ba wanda za a ji tsoronsa illa shi Ubangiji shi kaɗai. A Ishaya Sura 59 aya 20, Ishaya Sura 59 aya 20 ya ba da sharidin da ke ba da tabbancin ƙariyar Allah ga ‘ya'yan Allah. Wato za mu ga cewa Ubangiji Allah yana ƙare ‘ya'yansa, wato yana kiyaye su. Za mu ga wannan a cikin Ishaya Sura 59 aya 20. Ishaya Sura 59 aya 20, idan muka yi karatu kusan tsakiyan karatun, za mu ga cewa ya ce ga waɗanda suka juyo daga zunubi. Wato shi Ubangiji yana ƙare duk wanda ya tuba ya bar zunubi ya zama nasa. Ubangiji zai iya yin yaki a madadin waɗanda suka sulhunta da shi kawai ta wurin tuba na gaske. Wato duk wanda bai tuba ba, wanda bai tuban gaskiya ba, Ubangiji ba zai ƙare shi ba, amma sai wanda ya sulhunta ya tuba. Zunubi yana fallasa mutum ga harin abokan gaba, wato zunubi yana bayyana mutum ya zama abin sauƙi ga harin abokan gaba ba tare da ƙariya ta ruhaniya ba. Idan muka duba Ishaya Sura 59 aya 1 zuwa 2, Ishaya Sura 59 aya 1 zuwa 2, za mu ga wannan cikakkiyar bayani. Don haka, a tabbatar da cewa rayuwar kaunacece ta da wani laifi da zai iya sa ku shiga cikin harin makiya. Wato abin nufi a nan shine duk wani rayuwa na da na mugunta wanda bai cancanta ba, yanzu da aka karɓi Yesu a tuba, a guje ta, a bari. Allahnmu Ubangiji ne mai ƙarfi Da girma, Ubangiji mai girma a yaki. Za mu ga wannan a cikin Zabura Sura 24 aya 8. Wannan ita ce shaidar kowane ɗan Allah na gaske. Kaunataccen Ubangiji, Ubangiji zai tabbatar da kansa mai ƙarfi da kuma mai girma a madadin kaunatattu daga yanzu har zuwa koyaushe a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Inda aka ja hankalinmu yau, matsalar addu'a aka bamu. Matsalar addu'a yana cewa, Ya Uba, ina roƙonka ka nuna kanka mai ƙarfi da kuma mai girma a rayuwata, domin makiyana su ji tsoro, su tuba, su mika kansu ga ikonka cikin sunan Yesu mai girma. Amin. Inda aka mai da hankalinmu addu'a ce, maimaitawar addu'a ya ce, Ya Uba, ina roƙonka ka nuna kanka, wato ka bayyana kanka kai mai ƙarfi ne da kuma mai girma a cikin rayuwata, domin makiyana su ji tsoro, su tuba, su mika kansu ga ikonka cikin sunan Yesu Kiristi mai girma. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, muna Mai Wa'azi. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, Mai Wa'azi ko Mai Hadisi, Sura 6, 7, 8 har zuwa 9. Karatun Bishara Mai Tsarki cikin shekara, muna Mai Hadisi daga Sura 6 zuwa 9. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji mai ƙarfi mai girma, wanda shi yake kare mu, yake kiyaye mu. Bari wannan sabuwar mako ta zama mako mai alheri, mai wadata a cikin sunan Yesu Kiristi. Wannan farkon makon ya zama na alheri. Godiya ga Allah wanda ya nuna mana ƙarshen wannan rana na watan 10, wato watan Oktoba. Bari Ubangiji Allah ya nuna mana watan gobe, haka kuma mu samu wata fasara. Wassalam.
Sarkin salama, wane ne ya sha wahala domin ya cece? Wane ne ba Yesu ba? Sarkin salama. Kai ne sarkin salama. Hallelujah. Sarkin salama. Sarkin salama. Sarkin salama. Sarkin salama. Sarkin salama. Salama. Sarkin salama. Oh, wane ne in ba Yesu ba? Sarkin salama. Wane ne